suka yi riko da irin waɗancan tawili malam, wanda suke ainihin tawili ne da suka rinka wa alqur'ani. Wa bi misali hadhihi ruwaya, suka rinka ɗaukar ruwayoyi wanda ba su inganta ba. Sun mattakhazuhu shi'ara, har suka ɗauke shi ma alama ce. Duk inda zaka gane ɗan shi'a baya shafa kan safa ko shafa kan wofi, amma kuma sai ga yayi in yana wala ya shafa kan kafarsa babu, alamar ɗan shi'a ne. In yana alwala kafarsa ba babu hufi, idan ya zo sai ya ga mata shafa, dan ya bambantar ka gane cewa ba ɗan uwanka ne musulmi ba. Idan kuma da safa a kafarsa sai ya cire ta, sai ya cire ta, ba zai shafa ba, sai ya cire ta ya ume ya yi shafa akan kafarsa ko kuma ya wanke kafar. Haka suke yi. An gane da kyau ko? Ya ce hatta innal wahida minhum, an gane kai, hatta wani ɗaya daga cikinsu ta'alla sai da ya taɓa rantsuwa, faƙala ya ce baritu min wilayati amirul mu'minin wa masata ala khuffi in fa'altu kaza. Wannan wai shi'ari ne na ɗan shi'a, har rantsuwa suke. In za su yi rantsuwa su ce na barranta daga Sayyidina Ali in har na yi shafa kan hofi. Ya billahi, wai rantsuwa ce da cewa in ina son ya ɗan shi'a ne cikakke, yana son ya jaddada ma, sai ya ce ni ba ni ba Sayyidina Ali in har na yi shafa kan hofi, wai dan ya nuna ma inkarinsa ga shafa kan hofi. Wai ya billahi, wannan duk al-Khatabi ne yake faɗar wannan magana. Malam ya ce masala ta biyu, ku yi haƙuri, an gane fiqhu na biyu, jawazul bauli. Wannan hadisi yana nuna mana ya halatta a shi bauli bi mashahadin nasi, a gaban mutane inda lalura. Ga mutane suna lanka a can dan gefe kai bauli, ga Jariru, an gane, tunda har suka ce sun ga bauli, ashe gaga a gaban mutane ne, amma ba ana nufin wai ya bayyana lawarsa ba ne. A'a, inda da ya baulin jama'a suna ganin sa, amma ba ana nufin suna ganin alawarsa ba. Irin wannan in ta kama za ka yi baulin saboda babu wani waje wata kila suturtacce, ai ba laifi ba ne, amma ba ana nufin ka bayyanar da alawarka ba. Wa in kana la'aula, duk da cewa me yafi cancanta ala ghaiba ko ka buya, an gane, anhum, gabarin mutane, amma idan da lalura ya za'i ya halatta. Fiqhu na huɗu, wa minha kaunul bauli. Hadisin yana nuna mana bawali min nawaqidil wudu'i, yana daga abin da yake rawar alwala. Domin me? Shine dalilin da yasa aka ga mana aka ce summa tawadda ko bala yayi bawali sannan ya zo yayi alwala, ashe alwalarsa ta warware. Fiqhu na ainihin wato biyar, bayanin ma kana alaihi salafu. Hadisin yana mana bayanin abin da magabatanmu suke kai min alhirsi, na tsananin kwaɗayi, na tsananin son fili inkari, inkarin abin da suke ganin bata ne, ba sa kyalewa. Duk abin da suke ganin bata ne sai sun inkare ka in kai. Ba mu ba yanzu da muna gani ana ɓanna hemi shiru, tsoron me kake ji malam? An gane, sai Allah ya game ku da bala'i. Dan haka annabi ya ce idan kuna ganin ɓanna tana bayyana ba ku inkari, to ban Allah ya tashi gaba ɗaya zai gani mu da bala'i. Gashi ko ana gani yanzu. Ya gamata jama'a mu faɗaka. Gashi nan a unguwanni ne, yara ne suke yi, a'a jama'a ne suke yi, sai mutum ya shige ba abin da ya dame shi. An gane, sai ka tsaya ka ce malam abin nan da kake babu kyau, ko bai ɗauka ba kai man da sai ya kai man wa'azi. In Allah ya saukar da bala'in sai ya kare ka kai, sai ya tsare ku, sai ya sauka a kansa shi kaɗai. Amma annabi ya ce wallahi bala'in in ya sauka zai game ga al'umma in ba ku inkari. Alama ce ma kun yadda da abin da ake yi. To magabatan mu kun ji, za su tattauna da kai, za su ja da kai, domin ba ja suka yi da Jariru ba, sun ga zo da me banna, ko ba haka ba ne, akan abin da su suna ganin ba daidai ba ne, an gane, amma me shi kuma ya tattauna da su ya ba su raddi ko. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai fadalu Jaririn. Malam Jariru yana da falala, mutum ne mai daraja, mutum ne mai falala. Saboda me? Haisu kana wasi sadari, inda ya zama yana da faffaɗan ƙirji. Duk mutumin da zai ma inkari ya kasa juriya wajen ba da raddi, ba shi da faffaɗan ƙirji, ba shi da haƙuri. Ana nufin yana da juriya, yana da haƙuri. Saboda me? Ya ɗau inkarin da ɗalibansa suka yi mara. An gane, wa in kanu mukhti'ina, duk da cewa sun yi kuskure, inkarin da suka yi mara kamata yi ya kace kace da su, ko ce zai ci mutuncinsa ma ya zazzage su saboda ya fi su gaskiya, amma ya yi haka raddi ya ba su cikin nutsuwa, ko ba haka ba ne, cikin kwanciyar hankali ya ba su raddi. Wannan yana da kyau, ka zamo mai yalwataccen ƙirji, ka zamo mai haƙuri yayin da ake inkarin abin da ka zo da shi, ko da an gane na gaskiya, ko da kana ganin ka lullunka su gaskiya, kar kai fushi, kar kai faɗa, matsanancin faɗa. Fikihu na bakwai, hadisin yana nuna mana raddi ne wannan hadisi alaman ankaral masaha, ga wanda diye inkarin shafa alal hufaini, ga hufi guda biyu, wadda a yayi da'awar wai an share wannan karatu, ayatan wai ta alwala ta share wannan karatu. Dan me? Domin hadisin Jariru an tabbatar mana shi ya zo na ƙarshe.
Ba shi ya zo a farko ba, shi ya zo ƙarshe kafin ainihin bayan ainihin alwala, bayan ayar alwala ya zo. Fiƙihu na takwas, bayanu hadisin ya mana bayani ne annahu yutlabu, ana nema min marra shay'an, duk wanda ya ga wani abu yukhalifu shar'a, ya saba wa shari'a, fi zannihi, a iya zatansa, Allah ya skuta alaihi, kada ya shuruto. A iya zatanka ka tabbata ya saba shari'a, kada kai shiru. Kai wa in kana alfa'ilu aliman fadilan, ko da wanda kaga yana saba wa shari'ar malami ne mai daraja maɗaukaki, matsa ka dan yi inkari. Gane? Ka ce malam ni kuwa cikin karamci da mutunci, ko ba haka ba ne? Malam ni kuwa na ga kana yin abu kaza, kana yin abu kaza. Kaga zai yi ma bayani filla filla ya ka gamsu. An dai a iya zatanka ka tabbatar wannan abu ba daidai ba ne, malam same shi cikin nutsuwa ka ce malam, bal yubadiru bil inkara alaihi, yayi garaje wajen inkari gare shi, wa yunaqishuhu, ya tattauna da shi, amma billati hiya ahsanu, ba cin mutunci ba, da abin da shine ahsan. Da Allah ba haka ɗaliban nan suka yi ba? Shi ma da Allah tambayar da suka yi maka ji akwai cin mutunci? Babu. Malam ya ko muka ga kana yin alwala, an gane, kana shafa kan hufunka, ka gani, lalle ka lallaba kai mai inkari, inkari billati hiya ahsan. Malam ba inkari na cin mutunci ba, kamar yadda yanzu dan saga suke yi, sai a koma gefe guda, ba ma a zo an same ka ba, kawai ta cin mutuncin malamai. An gane? A'a, ya kamata a je a same su. An gane? Kamar yadda mun sha yin haka. Akwai wani malami da aka ce ya ba da wata fatawa, haka ne tattaki na je na same shi, na ce malam na ji an ce kaza, a ce wallahi ba haka na ce ba. Ka gani? Ka gani kuma an zo na taimaka ya madidi, ya ce wallahi ni ga yadda na ce, ga yadda na ce, ga yadda na ce, da wanda ya zo yake ba da fatawar yake ta yadawa, tare da ni da shi muka je. An gane? Amma wallahi ya ce wallahi malam ba haka na ce ba, baka fahimce ni ba, ni ga yadda na ce, ga yadda na ce, ga yadda na ce. To kaga ya bi, amma fiye da zuwa ana ta inkari. Fiqhu na tara, wa minha, yana daga fiqhun nan bayanu annahu yanbaghi liman unkira alaihi shay'un. To ya kamata kuma ga dukkan wanda aka yi mai inkarin wani abu da yake yi, wa kana ya ataqidu sihhatuhu, shi kuma ya kudirce ingancin wannan abin, Allah ya ghadiba, to kada ya fushi. Liman yunkiru alaihi, ga wanda yake mai inkari, kai ka tabbata akan gaskiya kake, to kada ka ce za ka yi fushi. An gane? Wa yunaqishuhu bi hasabi zannihi, tattauna da shi gwargwadon mai gwargwadon zatansa, bal yubayyinu lahu mustanida, bayyana mar hujjarsa, bai zo da hujja, bayyana maka hujjarsa fi zalika, kai ma billati hiya ahsanu. Me yasa? Kama qala Jariru, kama yadda Jariri yayi, sai ya ce wa ma yamna'uni, ko ba haka ba ne? Wa ma yamna'uni wa qad ra'aytu Rasulallahi yaf'alu. Da Allah wannan akwai fushi a cikin nan? Ni ko dan Allah jama'a, me zai hana ni ba zan yi haka ba, alhali na ga annabi yayi? Wannan ita ce hujja ko kwara malam, ba kai zage zage ba, ka kawo molanka ba, ko ba haka ba ne? Ka kawo kurin san ranka da san zuciyarka, ka ce mana ya tabbata annabi yayi, ni na gan shi, ko ya tabbata annabi ya faɗa. Jama'a, ita ce hujja ga karfa. Wa minha, daga cikin fiqhin wannan karatu guda 10 kenan, na 10 kenan, bayanu anna lil munkari an yarudda dalilal mudda'a. Lallai mai inkari yana da hujja, shi ma ya ƙara kawo hujja. Ba sun ƙara kawo hujja ba? Sun ce malam to ai baka san aya ta Ma'ida ba, ko ba haka ba ne? Ba wai in ya faɗa ba kuma kai shiru. Ma'ida ya ce to ai ko na musulunta ne bayan Ma'ida. Kaga ya ƙara jiya da su, ko ba haka ba ne? Kaga nan kuma suka gamsu suka yadda. Wa minha, malam daga fiqhun hadisin nan akwai bayani jawazil istidlal bi tarihi. Ashe ya halatta a kafa hujja da tarihi ma inda lahajati ilaihi, yayin bukatuwa zuwa gare shi. Sai yasa akwai bukatuwar sanin tarihi. An gane? Kaga littafin nan na Khuzasatul Bahiyya, mun karanta ta, mun soke ta. Tarihin annabi da zai gaya ma shekara ta kaza ga abin da ya faru, ga abin da ya faru ga annabi. Malam tarihin annabi da bukatuwa ku san shi sosai. Tarihin kowace mas'ala da bukatuwa a santa, domin da tarihin ya kafa musu hujja kuma suka yadda. Domin me? Istadalla Jariru, Jariru ya kafa hujja bi tarihi islamihi, da tarihin musuluncinsa, ala baqa'i hukumil masahi, a bisa wanzuwar hukuncin shafa alal khuffaini, akan huffi, wa annahu lam yunsah, ya ce ba share ba. Da abin da ya kafa hujja kenan, kuma duk suka yadda. Sabon annabi duk suka jiyo, wanda da ba su fahimta ba ma duk suka dawo suka yadda. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan na 12 kenan, annahu istudilla bi qawlihi, an kafa hujja da faɗin Jariru Da yake cewa, ko kuma mai ruwaya da yake cewa, famasaha ala huffaihi, sai ya shafa kan huffinsa, ala annal mashru'a, akan cewa abin da aka shar'anta min al masahi, dangane da shafa, huwa masahu a'la al huffi, saboda ya amfani da kalmar ala, saman huffi ake shafa malam. Wa huwa sahihu, ita ce magana sahihiya malam. Duk wanda ya ce ma hadda kasansa, kamar yadda har saɓani aka rinka yi ma, an gane, wai haka za a yi, ka sa ɗaya ɗan yatsan a ƙasa, ɗaya ɗan yatsan a sama, sai ka yi haka sai ka shaho, ko kuma a'a, daga sama sai ka shafa haka. Har saɓani sun yi. A'a, duk ba a yi malam. Ya ake yi? Kaga yadda ake yi, bari ɗan nuna ma. Kaga haka kenan, kawai sai kai haka, shikenan ka gama. Da Allah ana ganewa, kaga haka, shikenan ka gama. Sabanin wanda zaka sun ce ayi haka, wasu suka ce a ai ka tafi da kazanta. To ina kazanta cikin abin? Wasu suka ce wai haka za yi. An gane, suka yi ta saɓani. To duka kau shi ma malam Imamu Tirmidhi zai mana babi na musamman nan gaba cewa ana shafar saman huffi ne. Yanzu karatun ne da ya zo muke bayani kafin ya zo ya ma ainihin hadisi sahihi ingantacce da ya tabbatar mana ala kalmar ala, summa masaha ala huffaihi, a karatun ma ya fita, shikenan sai ya shafi saman huffinsa. Malam yake cewa duk da cewa an yi saɓani a tsakanin malamai, za mu zo to saɓanin an yi shi, ai akwai wanda shine yafi inganci, ko sai a ɗau wanda yafi inganci, shine ka'ida. Wa minha, haka na yana daga fiqhun hadisin nan na 13 kenan, ina jin shine na ƙarshe. Babu bambanci wajen halaccin shafa, an gane, akan dan buƙata ne ko ba dan buƙata ba ne. Ba ce lalle kana da buƙatar haka ba, an gane. Kawai in ka ga dama, duk sanda ga dama ka shafa kan huffinka, inda da safa a kafa ko kuma da hufi a kafa ka, kawai kai shafa. Ba a ce sai dan bukatuwa ba. Akwai hatta ya juzul mar'a, kai ya halatta ma ga ya mace wata take gidanta, tana cikin gidanta ta shafa kan huffinta, ya halatta, an gane. Ba a ce a'a ga wanda kullum a cikin rashin lafiya wake baya tafiya, ba a ce lalle sai shi ba, shi ma din zai iya yi, an gane, kamar yadda Imamun Nawawi ya ɗauko wannan jawabi. A nan ya ce wasu malamai ne daga cikin Malikiya sun sharɗanta wai shafa akan hufi sai ya zamo idan da buƙatuwar hakan. Na fatan an gane da kyau ko? A'a, sun ce kuma idan mace ce wai idan ainihin ta ita ma ba za ta iya yi ba, shine malam yake cewa su isa na kawo wannan batu, an gane, cewa a'a, ba sai dan buƙata ba, ba sai dan ainihin wato wata buƙata ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan su ne fiqhu guda 13 da malamin nan ya kawo mana. Naga da bukatuwar mu kawo su, shine na ga ya kamata a kawo su. Bari mu dora mas'ala ta gaba. Mas'ala ta gaba, qala Imamul Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi akwai sahabbai da suka rawaito wannan hadisi na shafa kan hufi. Malam, sahabbai ne ga su guda 19. An Umara, daga Sayyidina Umar, yana yin shafa kan hufi, yana yin shafa kan safa, ya kuma rawaito wannan hadisin. Waliyin, da Sayyidina Ali, wa Huzaifata, da Huzaifatul Yamani, wal Mugirati, da Mugira, wa Bilalin, da Bilalu, wa Sadin, da Sa'ad dan Abi Waqas ake nufi, wa Abi Ayyuba, da Abi Ayyuba al-Ansari, wa Sulaimana, da Sulaimana, wa Buraida, da Buraida, wa Amrin, da Amr bin Abi Umayyata, wa Anas, da Anas, wa Sahal bin Sa'din, da Sahal dan Sadu, wa Yala bin Murra, da Yala dan Murra, wa Ubadata bin Samiti, wa Usamata, da Usamata bin Sharikin, wa Abi Umama, da Abi Umama, wa Jabirin, da Jabir dan Abdullah, wa Usamata bin Zaidin, da Usamata dan Zaidin, wa ibn Ubada, da Ibn Ubada, wa yuqalu Ibn Umara, ana ce mai Ibn Umara, wa Ubayyu, da Ubayyu bin Imara, shi kuma da yi wa wannan ainin kisra, bin Imara da Ubayyu ibn Imara, ga su mutum 19. Wannan ma baka ga hadisi ne kenan mutawatiri ba? Hadisi ne kenan mutawatiri. Ka ji malam, to dukkan waɗannan malaman guda 19 nan ya kawo ruwa su. Malaman nan haka yake yi. Sabanin idan mai Almubarakfuri ne, wato littafin da na bashi na ajiye, Tuhfatul Ahwazi kenan, Allah ya saka mar. Shi abin da yake cewa wannan hadisi Imamu wani ya fitar da shi, kawai shi kenan sai ya bashi haka, ba zai kawo ma ruwayar ba.